Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
مجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يز مجمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu yana ta nuna mana irin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hotunansa kala-kala. Ya gwada mana hoton launin kalan fatar jikinsa, ya nuna mana hoton idanuwansa, ya nuna mana hoton kansa, ya nuna mana hoton maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake yin ta daki-daki, dalla-dalla, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma ya gaya mana irin yadda annabi ke kallo sallallahu alaihi wasallam, ya cewa annabi bai kallon duniya da ido biyu sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙanƙantarta, domin bata kai girman fiffiken sauro ba. La tusawi janaha ba'uda, wato girman duniya bai kai girman fiffiken sauro ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam idan hagu ya bata. Annabi yana kallon lahira da idan dama, yana kallon duniya da idan hagu, kuma idan ma gefe. Wa yanzu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wajidu rasulillahi.
To shi ya ce kuma kaga irin kyawun tsayuwar wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bari in gaya maka irin kyawun tsayuwar wuyansa.
Yushbihu dumyatan.
Ya ce yana kama da irin kyawun tsayuwar wuyan gunki. Yana kama da irin kyawun tsayuwar wuyan gunki. Haka Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi sallallahu alaihi wasallama. Ana sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da wuyan gunki. Wani ya ce ya za a ce wuyan gunki? Dalili, duk gunki zaka ga wuyan shi yana kyalli, kuma zaka ga babu rama a wuyan gunki. Sannan zaka ga wuyan gunki bai tankware ba, wuyan gunki bai shige ciki ba. Gunki zaka ga wuyan sai ya fito sambal, yana kyalli, yana sheƙi, kuma yana walwali. To shine sai ake kamanta sifan wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wuyan gunki, saboda kyalli da tsawo da sheƙi da walwali da cikan nama sallallahu alaihi wasallam. Zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko guminsa yana wulakantar da hasken diamond. Idan annabi ya zufa zaka ɗauka wato ya mammanna diamond ne ko kuma lu'lu'i a jikinsa. To daga nan ne zaka gane ashe ganin annabi ya fi aljanna. Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shiga aljanna daɗi. Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shiga aljanna daɗi. Domin aljanna baki ɗaya abin da yake da daɗi a ciki mata ne da kuma gilmanin mukhalladu. Shine mafi darajar aljanna. Mata da gilmanin mukhalladuna su ne martabar aljanna, su suka fi komai daɗi a aljanna. To su kuma ba su fi matsayin gumin annabi ba. Da matan da yaran duka ba su wuce makamin gumin manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknuni. Wa hurun inun, a cikin aljanna akwai waɗansu mata kyawawa ana kiransu hurun in. In ka gansu ka amsalil lu'lu'il makanun, kai ka ce su wato lu'lu'i ne abin taskacewa a cikin kwasfansa. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, wa arquhu kal lu'lu'il makanun.
To kaga a nan zaka gane a bambancin da yawa. Su matan su ne kan lu'lu'il makanun, ka amsalin lu'lu'il makanun, amma manzo Allah zufansa ne, guminsa ne kan lu'lu'il.
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay